Abubuwan da ya kamata ku sani akan Redmi 15C kafin ku sayi shi. Idan kuma kun sayi wannan wayan kuma video nan naku ne, a comment section ku rubuta mana abin da ya kamata da na faɗe shi da ban faɗe shi ba domin wasu masu amfana. Sannan idan baka follow ina baka tabbata kai domin sa videos kamar wannan kai sai duk lokacin da na ɗaura. Da farko dai, wannan waya din na Redmi 15C ɗin nan za ku same shi a farashi daga ₦145,000 sama, ta iya ka same shi ƙasa da haka ko kuma sama da haka, farashi ya danganta da inda ku kuke ne. Amma farashin wannan waya ɗin nan, ko da mai babban storage ɗin ne ka samu, idan har 4G version ɗin ne, baya wuce 190,000. Idan kana da 14C kana tunanin canza wannan waya ɗin nan, ka jira kalli bidiyon nan har ƙarshe. Bidiyon nan zai taimaka maka gurin yanke hukuncin ko zaka sayi wannan waya ɗin nan ko kuma a'a, zaka riƙe 14C naka ko kuma ka nemi wani wayan daban. Wannan waya ɗin nan, da farko dai screen da yake zuwa da shi yana zuwa da IPS LCD ne, kuma screen nashi quality shi ɗaya ne da wanda yake kan Redmi 14C, wato HD display ne, sannan yana da saurin hertz 120. Sannan kuma wannan waya ɗin nan screen nashi Corning Gorilla Glass 3 ne yake kare screen na wannan waya ɗin nan, duk da dai ba AMOLED ba ne. Haka yake kan wannan 14C namu ma da aka sake shi shekaran baya. Sannan wannan waya ɗin nan fingerprint nashi shi ma yana gefe, amma wannan waya ɗin nan design nashi da ka kalla bayan shi, maganan gaskiya ni na fi son design na wannan waya ɗin nan akan na 14C. Sannan Android operating system da wannan yake zuwa da shi, yana zuwa da Android 15 ne. Processor kuma da wannan waya ke zuwa da shi, yana zuwa da MediaTek Helio G81 Ultra ne, shine processor da yake cikin Redmi 14C namu da aka sake shi shekaran baya ma. Sannan RAM da wannan waya ke zuwa da shi, zaka same shi a RAM mai girman gigabyte 4 ne, inda a wasu wuraren zaka ga rubuta 4 plus 4 ko kuma zaka ga an rubuta maka 8 gig RAM, amma maganan gaskiya shine 4 plus 4 ne. RAM da yake zuwa da shi mai girman gigabyte 4 ne, amma zaka iya ƙara shi kenan ta cikin waya, wanda idan kai mai bibiyan videos ina ne ka san hakan ba zai canza wani abun kirki akan wayanka ba. Internal storage kuma, ma'ana inda zaka yi aje files naka akan wannan waya ɗin nan, yana zuwa da mai girman gigabyte 128 ne ko kuma mai girman gigabyte 256. Kuma wannan storage type ɗin nan ma ba UFS bane, storage type din ɗaya ne da wanda ya zo a 14C namu na shekaran baya da yake cijewa banza banza ɗin nan, ma'ana eMMC 5.1 kenan, shine akan wannan 15C ɗin nan ma. Sannan kyamara da wannan waya ke zuwa da shi a baya, yana zuwa da kyamara mai girman megapixel 50 ne, haka yake kan wannan Redmi 14C namu. Sai dai kyamaran da yake gaba Redmi 14C namu shi kuma megapixel 13 ne, inda wannan yana zuwa da mai girman megapixel 8 ne kawai. Dukansu za su iya yin video a full HD ne, ma'ana 1080p kenan, 30 frames per second. Kuma gashi kamar da kalle quality kyamaran wannan waya, yana da ɗaukan hoto. Batiri da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya na zuwa da batiri mai girman milliampere 6,000 ne, inda wannan 14C namu na shekaran baya shi kuma yana zuwa da batiri mai girman milliampere 5,000 ne da ɗari da wani abu haka ɗin nan. So kun ga batirin da aka sa a wannan waya ɗin nan yafi wanda yake kan 14C namu, kuma wannan waya ɗin nan yafi 14C namu saurin caji, inda zaka yi cajin wannan batiri mai girman milliampere 6,000 ɗin nan har a saurin watt 33 kenan. Hakan yana nuna cewa wannan wayan shi ma zaka iya cika shi da wuri, yana da fast charging, yana da saurin caji kenan fiye da wannan da yake kan 14C namu na shekaran baya. Abun tambaya a nan shine, tunda wannan waya an sake shi wannan shekara ɗin nan, mafi yawancin ku na san da ke kallon video ɗin nan, ta iya kuna aiki da 14C ne ko kuma kuna aiki da Hot 50i ko kuma wasu ƙananan wayoyi da aka sake su shekaran baya irin su kamar su Smart 8 ko Smart 9 ɗin nan, kuna tunanin ko ku sayi wannan waya. Maganan gaskiya, gwara idan za ku sayi Spark 40 da Tecno suka sake shi, kuɗin su kusan ɗaya ne da wannan. Sannan kuma akwai wani waya ma da Samsung suka sake shi wanda zan yi video akan shi. Maganan gaskiya, ku jira ku ga video na akan wannan waya ɗin nan. Duk cikin su ya fi su processor, kuma kusan kuɗin su gaba ɗaya ɗaya ne. Wannan waya ɗin nan kuma zai zo da MediaTek Helio G99 ne, kuma wayan Samsung ne, kuma zai zo a farashi kamar 150,000 zuwa 160,000 idan ya yi yawa kenan. Ku jira ku kalli video ɗina, idan baka follow ina baka follow ɗina, domin idan na sake wannan video ɗin nan kar ka yi missing nashi. Ku tabbata kun yi liking video na da ya muku daɗi, kuma ku yi sharing nashi domin wasu masu amfana. Na gode, Allah ba mu sa'a.